Sheikh Idris ya yi kace-kace da Adam A. Zango. An kashe 'yan Najeriya sama da mutum 5,000 a mulkin Tinubu. Yau da jirgin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya sauka akan Adam A. Zango, inda malam yawa jarumin abin da Hausawa ke cewa wankin tatas ko kuma wankin babban bargo. Fitaccen malamin addinin Musulunci ɗan asalin jihar Bauchi a Najeriya, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, ya waiwayi fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango a lokacin da yake korafin cewa yanzu a wannan zamanin kowa ya zama malam, karuwa ta zama malama, ɗan iska ya zama malami, 'yan Kannywood ma sun zama malamai. Wato kowa a wannan zamanin sai ya dinga tsoma baki akan al'amuran addini, a cewar Sheikh Idris.
Karuwa, karuwa, wallahi tana magana addini, ɗan dirama yana magana addini, ɗan ƙwallo yana magana addini, ɗan siyasa yana magana addini, ɗan daudu yana magana addini. Kai, kwanan nan na ga wai Zango, waye Zango ɗin nan? Adam Zango, wai shi ma yana magana addini, yana mai da raddi. Zango, Adam Zango fa. To na ce wai cin gan haɗa su kuciya. Yaushe ka bar lalata tarbiyyar mutane ka fara wa'azi? Yaushe ka bar lalata tarbiyyar mutane? Yaushe ka daina rawa da 'yan mata a idon duniya? Baka kunyan Allah, baka kunyan iyayenka, baka kunyan abokanka, baka kunyan matanka, baka kunyan kannanka, kana rawa da mace, kuma ka zo ka yi magana addini. Me za ka faɗa in banda Najeriya? Sai su abubuwa suke ƙara rikicewa. Allah, sai abubuwa suke ƙara rikicewa. Me ya haɗa fim da ɗan fim maganan addini? Kai da ake so ka tuba, ka daina bata tarbiyyar mutane, ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan ƴaƴanka, ka ji kunyan matanka, in kana da iyaye ma ka ji kunyan su. Ka fito kana rawa da ƴar mutane a duniya, kuma kai ne za ka yi maganan addini. Kai, Allah yana da haƙuri. Allah yana da haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau da jahilai da fasikai da fajirai za su yi shiru.
To wannan caccaka da ta Sheikh Idris ba za ta rasa nasaba da abin da Adam A. Zangon ya faɗa ba akan batun ɗaruruwan masu maulidin nan da aka kashe a jihar Kaduna, wanda ake cewa sun yi shahada. Sai Sheikh Idris ya fito yana cewa kwata-kwata ba su yi shahada ba, tunda dai sun mutu ne a lokacin da suke tsaka da aikata bid'a. To akan wannan magana ne ta Sheikh Idris, Adam A. Zango ya fito ya yi suka. Wato a lokacin da Sheikh Idris suke ta mayar da zazzafan martani zuwa ga 'yan Tijjaniya akan waɗancan masu maulidin, kan cewa mutumin da yake aikata bid'a ta yaya za a ce yayi shahada, da kuma magana da Baffa Hotoro yake faɗa cewa da ka mutu kana maulidi gara ka mutu kana zina ko kuma luwaɗi. Duka waɗannan maganganu su ne suka fusata Adam A. Zango har ya fito ya martani, yake cewa yana mamakin irin malaman da suke furta irin waɗannan maganganu, kuma wai da sunan addinin Musulunci suke wakilta, in ji Adam A. Zango. To shi da Sheikh Idris yana kallon Adam A. Zango a matsayin wani ɗan iska, a sharari, mutumin banza, don haka ba abin da ya isa ya faɗa akan addini. Wato idan ma ana wata sa'insa akan addini, Adam A. Zango sai dai kama bakinsa ya shiru, a cewar Sheikh Idris. Wato A. Zango ba shi da ikon furta albarkacin bakinsa in dai har akan addini ne. To jama'a da dama dai sun mayar da Sheikh Idris martani akan wannan al'amari, inda suke ce masa a cikin 'yan fim akwai masu neman ilimi, wato ɗaliban ilimi, akwai kuma masana sosai waɗanda suke matakin malamai duk a cikin 'yan fim ɗin. Don haka ba zai yi kace ɗan fim ba shi da ikon magana akan addini ba, alhalin baka san asalin ko wane ne shi ba, a dai cewar martanin wasu. To shi ma dai ɗaya daga cikin magoya bayan Sheikh Idris masu kare sa a koda yaushe, wato Sheikh Adam Abdallah, ya yi magana, sai dai ba akan wannan magana ta Sheikh Idris ya tashi maganar ba, amma kuma akwai cikakkiyar alaka tsakanin waccan magana ta Sheikh Idris da wannan magana ta Sheikh Adam Abdallah. Idan kuma kuka saurara da kanku za ku fitar da alakar da ke tsakani.
Wallahi in ba mu yi hankali mun tsaya mun yi karatu da kyau ba, wallahi za mu halaka. Hadisi na farko yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ne da ya zo daga Abu Tufail. Wani mutum ne ya zo wucewa ta gaban sahabbai. Ta gaban sahabbai ya zo wucewa. Sai musu sallama, sai suka amsa masa sallama. Sai wani a cikin mutane ya ce wallahi inni la abghidu hadha fillah. Ya ce wannan mutumin da ya wuce ni wallahi ina kinsa kuma dan Allah nake kinsa. Nan take wasu sahabbai suka miƙe. Sai ɗaya ya ce ni kon tun da ka faɗi wannan maganar sai na je na gaya masa.
Sai je tare shi ya ce ka wuce kai mana sallama, wane ya ce yana kin ka dan Allah. Shi kuma wannan mutumin bai burke ba, bai dawo ba, ya ce ba za a yi rigima ba, sai ya wuce wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana wucewa wajen Annabi, me yasa ka juye kyamarar nan? Yana wucewa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa, sai ya ce wa Annabi, na wuce bi majalisi kaza wa kaza wa fihim fulanan wa fulan, na wuce ta majalisi kaza da wane da wane da wane a gurin, na yi musu sallama, sun mayar min da sallama, amma wani daga cikin su ya miƙe ya ce yana ƙina kuma dan Allah yake ƙina. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salhu salhu ala madha yubghiduni, ya ma'aikin Allah tambaye shi akan menene yake ƙina. Sai aka kira wannan mutumin, Annabi ya ce wane ya wuce ka ce kana kinsa kuma dan Allah kake kinsa, me dalili? Sai ce ya ma'aikin Allah, ana jaruhu, ni makocinsa ne, na fi kowa saninsa, tunda na san shi ban taba ganin yana yin wata sallah ba illa salatan lati yu'addu halbarru wal fajir, sai sallar da na san da mutumin kware ma da na banza ma yana yi. Kaga a lokacin sahabbai da mutumin banza da na kware ma yana zuwa sallah. Amma yanzu ba, ina fata an bai ji wannan. Sai wannan mutumin ya ce, wanda ake tuhuma kenan, ya ce ya ma'aikin Allah salhu, tambaye shi ita sallar da yake cewa iya ta wajibi nake yi, bai taba ji na tashi a gidana ina tsewar dare ba, shin ya taba ganin sallar nan ta wajibi a sa'ar ruku'a laha aw wudu'a, a sa'al wudu'a laha, na yi mummunar alwala ban yi mai kyau ba kafin na sallah, ko kuma na yi mummunar ruku'u ban yi ruku'un da kace ai ba? Sai ta Annabi ya tambaye shi, ce a ruku'unsa da alwalarsa mai kyau yake. Sai ce amma dai ina da magana dai har yanzu akan sa, ko ba gane ba? Yace wannan mutumin ya ba aikin Allah baya zakka sai zakkar da kowa yake bayarwa. Manzo Allah ya ce tambaye shi, mutumin ya ce ya ma'aikin Allah sake tambayen mun shi, ita zakkar ya taba ganin ban fitar da ita a lokacin da ya dace ba, ko kuma wanda ya cancanci ya ci zakkar ban bashi wannan zakkar ba? Sai ce a kana yi kuma akan lokaci, sannan wanda suka cancanta kake ba. Har dai suka zo wata gaba, sai Annabi ya kalli wanda yake wa ya ce yana kin dan uwan nan nasa, ya ce qum, tashi, kama gabanka, in adari la Allahu khairun mink. Annabi ya ce in har Allah ya sanar da ni shi wannan da kake cewa kana zargin sa da cewa baya kaza baya kaza, da ya kame kansa bai aibata ka bai ci mutuncinka ba, manzo Allah ya ce ya ma fi ka alkhairi. To wannan hadisin mahallin shahid, malaman hadisi sun kawo wata ibara guda ɗaya, ita ibarar ita ta sa na kawo muku labarin wannan hadisin. Kun san wace ibara ce? Ibarar ita ce, so da yawa zaka munana wa ɗan uwanka zato kuma ta iya yiwa ya ma fika a wajen Allah. So da yawa wanda kake hukunci a kansa baka sani ba, kila abin da zai zo ya aikata a bayanka yafi wanda ka sani.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma, sama da mutane 5,000 a Najeriya sun rasa rayukansu a cikin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda dududu ko rabin shekara bai yi ba akan karagar mulkin nasa. Allah sarki ɗan Najeriya, ko kuma a ce Allah sarki talakan Najeriya, tunda kusan kaso 95 cikin 100 na abubuwan da ke faruwa akan talakawa suke faruwa. Yanzu dai rahotanni sun tabbatar da cewa daga lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulkin ƙasar zuwa yanzu, an kashe sama da 'yan Najeriya mutum 5,000, an kuma sace mutane an shiga dazuzzuka da su har mutum 2,263, wanda har yanzu kuma Tinubu bai kai watanni 5 akan kujerar mulkin ƙasar ba. FRI Hausa ta rawaito cewa kamfanin Beacon Consulting da ke nazari da kuma tattara bayanai kan matsalolin tsaro a Najeriya shi ne ya bayyana hakan a cikin wani rahoto da ya fitar, wanda ya magana akan kashe-kashen da aka yi wa 'yan Najeriya da kuma sace mutanen da aka yi tun daga lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa zuwa yanzu. Rahoton ya ce cikin watan Yuni kaɗai a wannan shekarar ta 2023 an kashe 'yan Najeriya har mutum 854, wato a cikin wata ɗaya kenan na Yunin da ya gabata. Sai kuma watan Yuli wanda shi kuma aka kashe mutane 552, yayin da a watan Agusta kuma aka kashe mutum 638. Daga nan kuma sai watan Satumba wanda aka halaka 'yan Najeriya mutum 581, sai watan Oktoba wanda aka kashe 'yan Najeriya mutum 1,127. A watan Nuwamba kuma, wato watan jiya, Aka kashe 'yan Najeriya mutum 1,308. Kamfanin na Beacon Consulting ya zargi gwamnatocin Najeriya da gazawa wajen aiwatar da sauye-sauyen da ake buƙata domin ingantawa da kuma tabbatar da sha'anin tsaro a ƙasar. Sai dai ta ɓangaren shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, ko a baya-bayan nan ya yi wata magana wadda yake cewa ya kamata 'yan Najeriya su ba shi lambar yabo ta girmamawa domin ko ya tabbatar da tsaro a ƙasar ya kuma gyara harkar, in ji Tinubun. Wanda su dai har yanzu 'yan Najeriya ba su ga wannan gyaran harkar tsaro da Tinubun yake cewa ya yi ba, banda ma ƙara tarwatsa al'amarin da ya yi.